To kaji, al'ummar ƙasa Najeriya yanzu haka sun shiga cikin wani yanayi a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa Bello Turji ya mutu, sai kuma Bello Turji ya dawo. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki, duba da yanayin yadda aka kasa gane gaskiya al'amari a dangane da ta'addancin da ya shafi ƙasar Najeriya da kuma abubuwan da ake faɗa a dangane da ƙasar Najeriya akan cewa Bello Turji Kacalla ya rasu, sai dai kuma Bello Turji Kacalla bai rasu ba. Yanzu haka an ci gaba da ɗiban su kansu al'ummar gari. Lalle babu shakka wannan lamari na bayyana cewa an kama Bello Turji ya ƙara saka mutane a ruɗani, duba da yanayin yadda aka sakankance da maganar ta'addanci. Su dai kuma yanzu an ci gaba da ɗiban mutanen, sannan kuma an ci gaba da karɓar kuɗin fansa. Ɗazun nan mun samu wani babban rahoto a dangane da 'yan ta'adda wa'inda suka kwashi waɗansu mutane kimanin mutum 10 wanda ake ta cinikin su kamar dabbobi, kan cewar za a je a karɓo su amma za a ba su miliyan 21. Suka ce ba za su iya yadda ba, dole sai an ɗauki miliyan 30 an ba su, sakamakon yanayin yadda suka ce su ma ba 'yan banza ba ne kuma ba zaman banza suke ba, sana'a suke yi. Wato dai kidnapping yanzu ya zama sana'a a cikin ƙasa Najeriya. Lalle wannan lamari yana ba wa al'ummar ƙasa Najeriya mamaki. Su dai kuma tun bayan artabin da aka tafka da Bello Turji a cikin dajin Zamfara, hakika hakan ya ba da damar ganin cewa Bello Turji an raunata shi, sannan ya nemi taimakon 'yan ta'addan a lokacin bai samu ba, yayin da ya faɗa daji lokacin da yake neman agaji bai samu ba. Hakan yasa aka fara fitar da sanarwar cewa Bello Turji Kacalla ya rasu, shugaban 'yan ta'adda masu kidnapping. Waɗansu kuma suke cewa bai rasu ba. Nan take dai bayan waɗansu lokuta kamar kwana 1 zuwa 2 da yin hakan, sai kuma shi kansa shugaban sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa, ya fito yana bayyana waɗansu bayanai a dangane da Bello Turji, yayin da yake neman a sahalewar al'ummar Najeriya akan cewa ya kamata a yafe wa Bello Turji ko bai kamata ba, sakamakon ya samu sanarwa daga wata majiya mai ƙarfi kan cewa Bello Turji yana neman ɗauki, sannan yana neman agajin cewa a yafe mai ya dawo ya ci gaba da rayuwa da mutane kamar yadda aka saba a zaman sulhu da shi. Hakan ya jawo cece kuce ƙwarai da gaske, yayin da ake cewa Bello Turji bai kamata a yafe masa ba. To sai dai in ba a yafe wa Bello Turji ba, ina ne za a kamo Bello Turji? Wato dai sojojin Najeriya suna so su karkatar da hankalin mutane ta yadda suke so su nuna Bello Turji ya fi ƙarfinsu, don haka ana so a yi zaman sulhu da shi kenan. An manta irin iyayen mutane da ya kashe, ya fyaɗe wa uwar wani, ya kuma ci zarafin wani, sannan kuma ya karya tattalin arzikin ƙasa ta hanyar sace mutane tare da cewa sai an bashi kuɗin fansa, tare da tanado makamai yana kashe mutane a cikin ƙasa. Lalle babu shakka ko da an yafe wa Bello Turji ya shigo cikin mutane, to fa lalle babu shakka wani zai iya kashe shi, duba da mutum ne wanda ya bayyana fuskarsa da kuma muryarsa. Za ka al'ummar ƙasa Najeriya sun fahimci waye Bello Turji, sannan kuma sun san waye Bello Turji, sannan kuma sun san fuskar Bello Turji. Ko da a ce Bello Turji ya shigo cikin ƙasa ya ci gaba da al'amuransa na yau da kullum ya baro daji, to haƙiƙa za a samu waɗanda za su illata shi kuma su far mai su kashe shi, kuma hakan shine daidai da irin hukuncin da ya dace a yanke masa. Mun samu wannan rahoto ne daga shi kansa bakin wanda yake sharshi na yau da kullum a dangane da harkar tsaro, wanda ya tabbatar da cewa wannan magana ta Christopher Musa ya kamata a duba ta. Sai dai kuma a yanzu haka muna ganin cewa lalle babu shakka kasancewar an bayyana cewar Bello Turji ya rasu, kuma aka bayyana bai rasu ba, kuma aka ce an harbi Bello Turji, sannan aka ce an kashe kwamandojinsa, an saka mutane a rudani, yayin da aka ga an ƙara kwasar wasu mutanen. Sai dai wasu ma suna kamanta muryar da cewar ai ta Bello Turji ce wacce ake cinikin. Sai dai kuma Bello Turji bai saba ciniki ba, yaransa yake ba wa waya domin ai cinikin yanayin yadda za a kawo kuɗi a karɓi mutane. Dai mutane sun sakankance, musamman al'ummar jihar Zamfara wanda ta'addancin ya fi addaba musu, wanda kuma a nan ne aka kai wa Bello Turjin hari, wato dai a ƙarƙashin ita kanta wannan ƙungiyar, wato dai ta Operation a Fansan Yamma, ita ce nan ta kai wa Bello Turjin hari, sannan kuma ya tsallake. Ma a yanzu dai maganar ta'addanci tattaunawa ake yi. Shi kansa malam kuma ya yi magana a dangane da wannan al'amari da ya shafi ta'addanci, wanda suka daɗe suna gwagwarmaya da Bello Turji, wato dai Malam Murtala Asada na cikin jihar ta Sokoto, wanda ya tabbatar da cewa bai kamata a yafe wa Bello Turjin ba. Sai dai Bello Turjin ma ba a ji ta bakinsa ba har yanzu, kuma ba a ji menene abin da Bello Turjin ya ce ba, ballantana a gasgata shugaban a dakarun sojoji na Najeriya, wato dai Christopher Musa, akan bayaninsa na cewa Bello Turji yana neman ɗauki kuma sannan yana neman shiri. Amma dai Christopher Musa daga bisani ya fito ya bayani, shi ma ya ce bai kamata a yafe wa Bello Turji ba. Dai shi dai Murtala Asada ya bayyana cewa sojojin Najeriya za su tashi a Ƙolawa idan dai har wa'adin wata ɗaya ya cika ba a kama Bello Turji kuma an illata dukkanin waɗansu 'yan ta'adda ba na ƙasa Najeriya, sannan gwamnatin Najeriya ta kasance gazazziya akan abin da aka zaɓe ta ta kasa ta yi. Lalle babu shakka ya bayyana hakan ne lokacin da yake ganawa da manema labarai tare da gabatar da wa'azuzzukansa da yake yawan sa maganar Bello Turji, amma kuma sun daɗe suna takon saƙa da Bello Turji Kacallan, wato dai na jihar a Sokoto Murtala Asada, wanda kuma shi ma kansa Bello Turjin ana ganin cewa ɗan jihar Zamfara ne. Da babu shakka wannan lamari ya yi tsauri, sannan kuma muna neman cewa hakikanin gaskiya dukkanin wani wanda yake da wani rahoto akan 'yan ta'addan zai iya turo mana ta cikin wannan tasha ta mai inganci domin ƙara wayarwa da mutane kai a dangane da harkar ta'addanci, domin su buɗe idon su kuma su daina sakankancewa da magana wacce ake yi ta yau da kullum kan cewa ta'addanci ya yi sauƙi ko an daina ko menene ko menene. To fa lallai babu shakka an ce kula da kaya fi banci giya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duk da dai su 'yan ta'addan yanzu sun kasance ba sa tsoron kowa, suna gudanar da ta'addancin su ne ba tare da duba me zai je ya dawo ba. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka anan muke so mu sa aya a dangane da wannan lamari da ya shafi ta'addancin ƙasa Najeriya. Sai dai kuma za mu so mu ji ta bakunan ku akan ra'ayoyinku abin da yake faruwa a dangane da ɓangarorin ku, musamman al'ummar da suka kasance na jihar Sokoto ko kuma Katsina ko Zamfara da kuma Maiduguri, inda ta'addancin ya fi tsauri ya fi mafi kamari, wanda idan an ce an kwashi mutane yau, gobe ma za ka ji an bada sanarwar cewa an kwashi mutane. Hakika wannan lamari yana ba mutane mamaki ƙwarai da gaske ta yadda ake ta'addancin ba tare da dubawa ba. Lalle babu shakka ana so a ga cewa an kawo ƙarshen ta'addancin a ƙasa Najeriya, to amma kuma Bello Turji kullum yana ƙara sakankancewa tare da bawa gwamnati talala da nuna cewa gwamnatin ta gaza, kamar yadda yake bayyana a bidiyoyinsa. Dai ana so a samu tabbaci ne ta hanyar Bello Turji ya fito ya bidiyo ya nuna kansa kamar yadda ya saba, ya kuma ƙaryata sojojin Najeriya akan harin da suka kai masa, ya kuma ƙaryata cewa yana neman sulhu. Idan bai hakan ba, to ya zama cewa lallai babu shakka Bello Turji a raunace yake, sannan kuma ana can ana jinyarsa a cikin dajin na ita kanta Zamfara, kamar yadda ake faɗa ake kuma sanarwa cewa yana can in kuma yana neman ɗaukin. Dan dai har bai hakan ba, to ya tabbata da cewa an harbai ɗin kuma sannan an kashe mai waɗansu daga cikin jigoginsa. Lai babu shakka Bello Turji muna so mu ga cewa an kawo ƙarshensa a cikin ƙasa Najeriya, amma kuma gwamnatin Najeriya ita take da alhakin hakan. To masu sauraron mu ne da kullum, dama mun ce duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ku, sannan kuma muna so mu ji ra'ayoyinku ta cikin wannan tasha ta mai inganci. Ku bayyana mana irin abin da yake a cikin lungunanku da kuma saƙunanku na kuma irin jihohinku da kuma irin abin da yake faruwa kan ta'addancin, domin mu bayyana wa sojojin Najeriya akan su ma su daɗa zage zamtse wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ɗan ta'addan da ya addabi kowa, wato dai Bello Turji Kacalla. Ana ganin idan an kashe shi, to fa lalle an kashe shi kuma an sare wa macijin da ya addabi mutane da sara kai. Hakikanin gaskiya, masu sauraron mu ne da kullum, wannan tasha ce wacce ta ɗau nauyin gabatar muku da dukkanin wani abu wanda ba ku sani ba da ɓoyayyen al'amari akan ta'addancin, kamar yadda kuke kaguwa da ku ji cewar ta'addancin ya kawo ƙarshe, domin shine silar dukkanin wani abubuwa na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Idan da kwanciyar hankali za a yi noma, sannan kuma za a samu farin ciki, kuma za a je inda aka ga dama. Amma a yanzu babu wannan sakankancewar a cikin ƙasa Najeriya, tare da sawa manoma haraji akan gonakinsu tare da kwashe masa albarkatun a gonar da suka mallaka. Masu sauraron mu ne da kullum, muna fatan Allah ya kawo ƙarshen Bello Turji. Ku ci gaba da yi mana comment da irin ra'ayoyin naku, sannan ku danna mana liking ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Gode.